بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما صاحب الزمان أرواحنا له الفداء. إن شاء الله muna ƙarshen Suratu Zumar. Za mu tashi daga aya 60 daidai, wa yawmal qiyamati tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhum muswadda. Bayan ayan da Allah ta'ala yake cewa ya qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, wannan gungun ayoyin muka karanto gaba ɗaya a wancan karatun muka fassara. So sannan muka ɗan ɗebo in su ruwayoyi ba'adin su daga ma'anin jambulla, cewa ainihin kar ku cire rai daga rahamar Allah, Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya, wato gare ku mumine in kuka imani ko kyautata aiki, kuma ku koma ya zuwa ga ubangijin ku ne ku miƙa wuya gare shi tun kafin azaba ta zo muku wanda ba za a taimake ku ba a wannan lokacin. Kuma ku bi mafi kyawun abin da aka saukar ya zuwa gare ku daga wajen Ubangijinku tun kafin azaba ta zo muku baktata, ya zama ba ku sani ba. To kada nan rai ta ce ya kai cona bisa abin sakacin da na yi a ta ɓangaren Allah, wato haƙƙinsa da ya hau kai, ko kuma ta ce kuma wato ainihin na taɓi, ko kuma ta ce da Allah ya shirya da na shirya, ko kuma yayin da ta ga azaba ta ce da za a sake ba ta dama na biyu, wato a sake dawa doron ƙasa kenan, da sai mutum ya zama mutumin kirki. To sai a ce da shi, eh lallai ayoyi na sun zo maka, Allah ta ce shi ayoyi na sun zo maka, ka karyata ta, kai girman kai, ka zama cikin kafirai, wato an yanke maka hamzari. To sai kuma Allah ta'ala ya ba da labarin ranar kiyama, ran da za a zo din, ya ce wa yawmal qiyamati taral ladina kadhabu ala Allahi wujuhuhum muswadda. Ranar alkiyama za ka ga waɗanda suka yi wa Allah ƙarya fuskokinsu ababen bakantawa, wato an bakanta fuskokinsu, an mace su baƙin kirin. Alaysa fi jahannama maswad lil mutakabbirin, ashe a cikin jahannama ba matabbata ga masu girman kai, ma'ana akwai, wato ya wadatar, wato ya wadatar ga girman kan da suka yi a nan, da tinkawon da suka yi, da kimbin gaskiya da suka yi, suka ƙaryata saƙon da Allah ya aiko, to wannan ya wadatar da su. Can kun ba daga batun girman kai ba ne, batun kankan da kai ne na dole wanda ba bai amfani su ba. Akwai ruwayoyi dangane da su wane ne waɗannan mutanen waɗanda fuskokinsu za su zama baƙaƙe kirin a ranar alƙiyama. Yau ma tasuwar da wujuhun wata yau ma tabiyar da wujuhun wata zuwa da wujuhun, ranar da waɗansu fusaka za su yi haske, wasu kuma su yi baƙi duhu, ma'ana kenan ga rashin haske. A tafsirin Kummi daga Imam Sadiq alaihi salam yana cewa dangane da wannan aya, yana cewa wanda yi da'awan imama ne alhali shi ba imam ba ne, har aka ce da shi ko da ba alwaye ne ba fatimi, ya ce ko da ba alwaye ba fatimi ne. A cikin Kafi da Ayyashi shigen irin wannan ruwaya, alaysa fi jahannama mafwadul lil mutakabbirin, ya ce anil imani wa ta'a, wato mutakabbirin anil imani wa ta'a, wato masu girman kai gabarin imani da yin da'a. Ko ba komai sai yaƙin karatu yayi kama da wannan. To kuma cikin Kumi akwai ruwaya daga gare shi dai Imam Sadiq kenan, yana cewa inna fi jahannama lawadiyan lil mutakabbirin yuqalu lahu Saqar. A cikin jahannama akwai wani wadi, wani kwazazzamo kenan, wanda ake ce masa Saqar.
Shaka ila Allah shiddat harrihi, ya kai kuka wajen Allah shi wannan saƙar ɗin saboda tsananin zafin sa ya masa yawa. Wasu alahu an ya tanaffasa, ya roki Allah ya bashi dama ya numfasa saboda tsananin zafi. Fa adina lahu, sai Allah ya ma saƙar ya bashi dama ya numfasa saboda tsananin zafi. Fa tanaffasa fa haraka jahannam, da ya numfasa sai ya kona jahannam. Wannan shine kwazon zaman da ake sa masu girman kai. Inna fi jahannama lawadiyan lil mutakabbiri, akwai wani wadi a jahannama sunansa saƙar, wanda aka yi tanadinsa domin masu girman kai. Da ya numfasa sai ya kona gidan wuta. To su ana wato a cikin jahannaman ne shi saƙar ɗin yake ke, kuma hasatan wannan gidan wutan masu girman kai. Shi akwai ruwayoyin da ke cewa wanda ya da'awan imama, amma wannan ya nuna duk mai girman kai ga imani da ɗa'a shi ne ake nufi. To kuma har wala yau da an ce wa yawmal qiyamati taral ladina kadhabu ala Allah, kadhabu ala Allah. Akwai hadisin Abi Abdullahi alaihi salam cewa man haddatha anna bi hadithin fa nahnu sa'iluhu anhu yawma, wanda yayi hadisi daga gare mu ya ce wajen mu aka ruwaito, to za mu tambaye shi wata ran. Fa in saddaqa alaina fa inna ma yusaddiqu ala Allah wa ala rasuli, in ya faɗi gaskiya kamar yadda muka faɗa ne, to ya gazgata Allah da manzonsa. Fa in kadhaba alaina fa inna ma yukazzibu ala Allah, fa inna ma yakazzibu kai ala Allah wa ala rasuli, in kuma ya mana ƙarya to yayi wa Allah da manzonsa ƙarya. La'anna idza haddathna la naqulu qala fulan wa fulan, domin mun yi magana mu ba cewa wani da wani sun ce, wa inna ma naqulu qala Allah wa qala rasul, muna cewa Allah ya ce manzonsa ya ce. Sannan ya karanta wannan aya, wa yawmal qiyamati taral ladina kadhabu ala Allah wujuhuhum muswadda. Sannan shi mai ruwaya Haithama kenan, Haithama mai ruwaya sai ya nuna kunnuwan saka, ya ce ala kuruntar da su in ba na ji wannan daga gare shi ba, wannan magana. To wannan kenan makoman masu girman kai kenan. Wa yunajjillahu alladhina taqaw bi mafazatihim la yamassuhum su'u wa la hum yahzanun. Kuma Allah zai tsamar da waɗanda suka yi takawa da rabonsu, mafaza da nasararsu kenan, wato rabon da suka samu sai zama su sun tsira daga wannan azaba din, sun da su sabanin masu ƙarya ga Allah da manzo, sabanin mutakabbiri ne su kuma masu imani ne, masu gaskata Allah da manzo, masu kuma da kankan da kai. To sai Allah ta'ala zai tsamar da su saboda rabonsu bin mafazatin, yadda ce bisa bai fawzihim fi ta'atillahi wa ridwani. To wani wala yamassuhum su'u wala hum yahzanun, mummuna ba zai shafe su ba, kun ba za su bakin ciki ba a ranar alkiyama. Wa yunajjillahu allazina taqaw bi mafazatihim la yamassuhum su'u wala hum yahzanun. Tuhfatul Uqul daga Hassan bin Ali alayhi salam a cikin wani hadisi yana cewa wa awsakum bit taqwa waja'ala taqwa muntaha rida والتقوى باب كل توبة ورأس كل حكمة وشرف كل عمل. بالتقوى فاز من فاز من المتقين. قال الله تبارك وتعالى إن للمتقين مفازة. وقال تعالى وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. To wato ainihin Allah ta'ala ya muku wasiya da ku takawa, kuma ya sa ainihin takawa shine makwaran yardansa, wato ainihin shine makwaran abin da mutum zai yi Allah ya yarda da shi shine takawa. Kuma takawa ƙofar tuba ce, kuma ita ce ainihin tushen duk hikima, kuma tsororuwan kowane aiki.
Da taqwa ne waɗanda suka rabauta suka rabauta, don Allah ta'ala yana cewa inna lil muttaqina mafaza, yana kuma cewa wa yunajjillahu alladhina taqaw bi mafazatihim. Allahu khaliqu kulli shay wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah ne mahaliccin komi kuma shi ne wakilin komi, ma'ana shi ne yake jibintan tasarrufi a kansa, ma'anan wakili ke shi ke da iko ya kan ya sarrafa shi yadda ya so, kamar wa ma anta alaihim bi wakil, yana nufin kai baka da iko a kansu ka tilasta su su imani ko su bi, naka ka isar ne. To Allah shi ne wakil, bin shi yana iya tasarrufi da ikonsa a duk yadda ya ga dama. Tauhidin Saduk ibn Babawai, a wani ruwaya da ya tuku ya zuwa Imam Rida, wani yana tambayan sai ce an ce Yasir hadimin sai ce na ce ma Imam Rida, ma taqulu fi tafwid, tafwid me kake cewa dangane da fawwala, wato a ce an fawwala ma wani ikon yin wani abu. Sai ya ce faqala inna Allah ta'ala fawwada ila nabihi amra dini, Allah ta'ala ya fawwala ma manzonsa al'amarin addini. Faqala ma atakum ar-rasul fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Yace abin da manzon Allah ya baku ku riƙe shi, wanda ya hana ku ku bari, ma'ana abin da ya umarce ku ku yi kenan, wanda ya ce ku bari ku bari. Kaga a nan tafwid ne, wato ainihin ma'ana fa an fawwara ma manzon Allah warware umarni da hani din. To sai ce fa ammal khalqu war rizqu fala, amma halitta da azurta halitta wannan Allah bai fawwala ma wani ba, shi ya jibinci al'amarin da kansa. Sun makara alaihi salam inna Allah ta'ala ya qulu wallahu khaliqu kulli shay, Allah ne mahaliccin komai. Wa yaqulu Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum hal min shurakaikum man yaf'alu min dhalikum min shay subhanahu wa ta'ala amma yushriku. To sannan kuma ya ce aya gaba lahu maqalidus samawati wal ard wallazina kafaru bi ayati llahi ulaika humul khasirun. Makullan sammai da ƙasa, ko mu ce mabuɗan su kenan. Wani lokaci ba wuce kan ce makulli ko mabuɗi duk abu ɗaya ne. To amma in ka ce makulli ka ce ana kullewa kenan, in ka ce mabuɗi kuma ana buɗewa. To tun da yake nan arziki ne sai a ce mabuɗai, wato duk da za a buɗe a zubo su kenan. In an ce makulle kamar an kulle ba za a zubo ba kenan ko? Mabuɗi ya fi makulli. To shi kenan mabuɗan sammai da ƙasa don nasa ne, ma'ana kinaya ga cewa taskokin sama da ƙasa nasa ne, ma'ana shi yake azurtawa tun da taska ɗin nasa ne, shi ne ma'anin makulli nasa ne. Kaka ya shiga cewa inda ya ce tafwid banda arziki, halitta da arziki, halitta da azurta halitta wannan na Allah ne, bai fawwada ga wani ba. Wallazina kafaru bi ayati llahi ulaika humul khasirun. Wannan da suka kafirce da ayoyin Allah kuwa su ne masu tabewa, tunda komai na Allah ne shi ke tasarrufi yadda ya so, to wanda ya bi shi ya tsira, wanda kuma ya saba masa ya shine ya taɓe. Qul afa ghayra llahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun, kace ya kai wannan manzo da su, yanzu wani Allah ne kuke umurta ta in bautawa ya ko nan jahilai. Shi yana kiran su ya zuwa imani da Allah ta'ala da hujjoji bayyanannu yanke, su kuwa suna kangarewa suna cewa a'a, su wa'annan wawaye jahilai, su kuma suna cewa ainihin a zauna akan abin da aka gada shi ne, wato ainihin kamar suna cewa shi ma manzon nan ya zo ya biyayya ne, saboda dama akwai abin da aka saba a ƙasa, akwai manyan ƙasa, su suke da iko, su ne dattawa, su suke sarrafa komi, in sun ce a yi a yi, in sun ce a bari a bari. To shi kuma sai ya zo da wata da'awa wadda ta saba abin da aka sani. Wannan da'awan da yake yi, in abin a amshi da'awan ne, waye babba, su ko shi?
To yanzu kuma su yanzu su manyan su da su ana son su zo su bi wannan abin da ba zai yi ne mutum ya sawara ba. Ya za a ce manya su zo su mene aka saba dama ba manya ake bi ba, sai abin da suka ce. To saboda haka shi ma ya zo ya biyayya, shi ma ya zo ya biyayya kamar yadda aka sani bisa ka'ida da doka da oda na ƙasa. Ana zaune lafiya ga manyanta su suke tasarrufi, har ma in zai yi da'awan ne sai ya zo ya nemi izini a ce wani irin da'awa za ka yi, ce ai zai ce abi Allah ne, abi shi manzo Allah ne. Sai ce a lalle wannan sai an yi mitin an tattauna ko za a baka izini. Kana iya ce mishi to kana iya yi, amma ba a yadda ka saba ma doka ba, kai dole ne a cikin ka yadda da ubangijin naka kuma ka yadda da namu. Sai a haɗu a zauna lafiya ba bambanci addini, shi kenan ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, makoma ɗaya. To a yi haka nan, one nation one destiny, al'umma ɗaya, makoma ɗaya, ba bambanci. To shine sai Allah ta ke ce to ka gaya masu yanzu ko nan jahilai, yanzu wani Allah kuke umurta ta da in bi, domin biyayya ibada ne, ko da'a ibada ne. Nan ba ta yi mutum ya ce to sun ce zo yi masu gunki sujada ne, ko ba kai ga haka nan ba, in dai zai musu biyayya akan su ne manya sai da suka tsara a sabanin na Allah, sun zama su ne iyayen giji. Bilhassil ma mutum yana da wayo zai iya gane cewa bauta da ake yin ma wani Allah tana komawa ga wanda ya umarni da ayi. Saboda haka hakikanin gaskiya ba gumaka ake bauta ba, saboda su ba san ana bauta musu ba. Wanda ya ce a bauta mu gumaka shi ake bauta mu. Tun da shedan shi ya sawala mu mutum ya bautan wani Allah, shi ya sa ma Allah ta'ala zai ce da wanda suka bauta ma wani Allah, alam ahad alaikum ya bani adam Allah ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin. Alali a nan ba su ga shedan da kahonsa suna masa sujada ba, amma tun da shi umarni suka bi shi suka bauta ma. To su abin da suke cewa shi annabin nan ya zo ne a ya bi ka'ida. Ana akwai ruwaya da ce a cikin Ibn Shahr Ashub da Tabari da Wahidi, da Tabari da Wahidi da isnadodinsu daga Suddi, daga kuma Ibn Babawai har wala ya rawaito a littafin Nubuwa daga Imam Zain al-Abidin. Duk abin da ke cewa annahu ijtama'at Quraish ila Abi Talib wa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi indahu. Quraisha sun zo sun taru wajen Abu Talib, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yana wurin sa. Fa qalu nas'aluka an ibn akhika nasafa minkum. Suka ce muna bidan nasaf. Nasaf shine kamar mu ce nasiha, sasantawa. Muna son a sasanta da wajen da mu da dan dan uwanka. Muna neman nasiha daga wajen shi, wato sassauci, adalci. Nasaf har wala ana ce ma adalci nasaf. Daga kalmar, daga nan aka sami kalmar ma nisf, rabi, domin adala yana tsakanin makura biyu ne. Nan kamar a ce nan an kwara kaza, nan an kwara kaza, sai a tsaya tsakani, shine adal, daidaito kenan. Shi yasa ma adal daga kalmar nisb da nasab suna da asali guda. Adalci ana ce mashi. To muna iya cewa to sun ce muna neman a yi adalci, wato a yi balance ta yadda ba a kwari kowa ba, a yi daidai tsakaninmu da shi, ba rigima kenan. To sai قال wa man nasafa min, sai Abu Talib ya ce to menene wannan wani adalci kuke nema daga gare shi? Qalu ya kufu anna wa nakufu an, ya kame daga gare mu ma mu kame daga gare, wato ba za mu cuce shi ba zai cuce mu. Ya kame Gabarin mu mu kafir. Fala yukallimuna wala nukallimuhu, ba zai magana da mu ba za mu magana da shi. Wala yuqatiluna wala nuqatiluhu, ba zai yaƙe mu ba za mu yaƙe shi ba. Ala inna hadhihi da'wati qad ba'adat bayna al-qulub. Yace wannan wa suka ce gaskiya wannan da'awa, da'awan da wannan annabi yake ta fa nisa da tsakanin zukata. Wa zara'at shahana, kuma ta shuka kiyayya. Wa ambatatil bagaba, ta tsirar da gaba. Wato wannan da'awan ta ga abin da zai sai ka ga da ba bin umarnin uba, uba ya ce a bauta ma ubangijin gida ya ce ba zai ba. Wannan irin wannan irin har ina. To amma neman a sasanta yanzu dai ya zama to shikenan ba rigima tsakaninmu da shi. To faƙala ya bin akhi, sai Abu Talib ce ya kai dan uwana, asami ita kaji abin da sai cewa. Qal manzo Allah ce ya amma law an safani banu ammi la ajabu da'awati wa qabilu nasihati. A ce ya ce to da ko sun mani nasiha na sabdin, wato da a ce da sun yi adalci, sun yi abin da yake yafi dacewa, sun yi daidai, to da sun karɓi da'awan da nake masu. Wannan shine adalci, shine zama lafiya. Inna Allah amarani, inna Allah ta'ala amarani an ad'uwa ila al-hanafiyyati millata Ibrahim. Allah ya umarce ni da in kira ya zuwa ga Hanafiya ne, addini sassauka, addinin Ibrahim. Faman ajabani falahu inda Allah Ridwan, wanda dai an sami ni yana da yarda wajen Allah, Allah zai yarda da shi. Wal khulud fil jinan, da dawama a cikin gidajen aljanna. Wa man asani qatalahu qataltuhu hatta ya hukuma Allah bainana. To wanda duk ko ya saba mini zan yaƙe shi har Allah ya hukunci tsakanin mu. Wa huwa khairul Hakim, shine fiye mai hukunci. To suka ce wannan an son manzo Allah kenan. Wato wannan sasantawa da suke so don a zauna lafiya, kowa ya nasa kenan. To sai ce to in dai nasiha ake za in dai za a yi nasiha ne, a yi adalci, to ya kamata ku ansa abin da nake kiran ku gare shi. Addinin babanmu duk cika mu ƴaƴan Ibrahim, wanda ya amsa Allah ya yarda da shi ya sa shi aljanna. Ya ka gani ma? To sai in ce a fasa ni na sa abin da yake fi alkhairi gare ku, in ce ba za ku ko ku ba ku so, sai an ce to shikenan na daina don a zauna lafiya. Ce to wanda ko ya saba mini zan yaƙe shi sai Allah ya hukunci tsakaninmu. To da suka ji wannan suka yi shiru, faqalu qul lahu an yakuffa an shatma alihatina fala yadhkurha bisu. To tunda ba zai daina da'awan ba, to ka gaya masa ya daina zagin iyayen gijinmu, kuma kada ya sake ambaton su da mummuna. Wato tunda abin haka ne, to yanzu ya ci ga an yarda kenan yana iya ci gaba da wa'azin nasa, to amma da sharadi banda zagin iyayen giji, banda sukansu. To me zai musu? Zai yabe su ne? Zai yabe su ne? Zai ce su ma iyayen giji ne? Ko ko a'a, su ko su ma suna amfanarwa, ba su cutarwa. Me suke so daga gare shi? To sai wannan aya ta sauka, qul a ghayra allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilu. To in mutum ya lura, kun ga ashe rashin sukan iyayen gijinsu tamkar menene? Bauta musu. Yawa, ko ba lura ba? Tunda su abin da suke so yanzu, to shikenan a ƙyale su bautan iyayen gijin su, amma kar a ambace su da mummuna. Gagaran da ya ce ba su cancanci ibada ba, za su ya kare ka'ida. Ai mun ce kar ka ce kuma ya zaka ce ba su cancanci ibada ba? An ce dai kai ka bauta ma ubangijin ka, kai shiru da bakin ka kawai. Sai ce haba ku jahilai, wani Allah kuke so in bautawa? Wato wannan ba zai yiwu ba ke. To ka ce da su wani Allah kuke umurta ta in bautawa, ya ku waɗannan jahilai? Wala qad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Kuma an riga an yi wahayi ya zuwa gare ka Da waɗanda suka gabace ka na manzanni, ga abin da aka faɗa ga kowannensu, an ce da shi la in asharakta la yahbatanna amaluka, in ka yi gwama Allah da wani a ibada to aikin ka zai lalace, za a watsar da aikin, wala takunanna min al-khasirin, kuma za ka zama cikin tababbu. Balillaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. Allah zaka bautawa ka kasance cikin masu shukura. To abin da zaka wato wannan cewa la in asharakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin bal Allah fa'budu wa kun min ash-shakirin, wannan shine abin da aka yi maka wahayinsa, shine kuma aka yi wahayi ga duk annabawan da suka gabace ka. Me wannan yake nufi? Cewa an yi wahayi gare ka da kuma waɗanda suka gabace ka cewa in kai shirka aikinka zai lalace. Da wa ake magana? Ana nufin shi annabi in yayi shirka? Wai ya zubillah. Abin da ake nufi shine wa an yi wahayi ga cewa ana cewa wanda duk ya gwama bautan Allah da wani aikinsa ya rushe kuma yana cikin taɓo. A Allah kawai zaka bautawa, wato kai mai hankali, duk mutum haka aka ce musu ke. A cikin Ƙummi ya ce ainihin wannan hidabi ne ya zuwa ga annabi sallallahu alaihi wa alihi, amma ma'ana ga al'ummarsa ne. Shine kuma abin da Imam Ja'far Sadiq ya ce, inna Allah azza wa jalla ba'atha nabiyahu sallallahu alaihi wa alihi bi iyyaki a'ani wasma'i ya jara. Wannan wata ibara ce ta sha fito a karatunmu daban-daban, a tafsiri da karatun Nahjul Balaga da wurare daban-daban mukan kawo wannan a da larabci ne kamar karin magana ne, ana cewa iyaki ani wasu mai iya jara, ma'ana da ke nike magana ke kuma makwabciya ke ji. Kamar wasu mata ne guda biyu da Dije da Balaraba. To ba fa da waɗansu nike ba, ina magana ta ina ba da misali ne kai. To muƙaddara ita Balaraba ƙazama ce, ita ko Dije tana da tsafta. To sai ka zo kana so kai ma ita ƙazaman magana, sai ka ce ke Dije ki riƙa kula da tsafta, wannan riga na ki haka ai wanke ya nan ko kallon Balaraba za ka yi nan ko ita ce ƙazamar. To ainihin kai da Dije kai, amma kana nufin Balaraba ta ji. To shine Alkur'ani yana da irin wannan da yawa, shine ke cewa ainihin shine ake cewa da larabci iyaki ani, don haka yazo da maganan da sigan mace, iyaki ani da ke nike yi, wasu ma iya jara ke kuma makwabciya ke ji. To da wa kake kenan? Da makwabciya yayi ba wanda ka nufa da maganan ba ita kake nufi ba, wata ta kusa kake so ta ji. To shine ke cewa Alkur'ani ya zo da wannan da yawa, sai ya zama da annabi ake magana amma ana nufin waninsa. Kaga wa ake magana da shi? Ana magana da mutum ne. Ana cewa kai mutum in kasancewa in ka imani da Allah za ka imani ne da Allah da ikhlasi tsintsa banda gwame. Allah ta'ala ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun. Da yawan mutane ba su imani sai sun gwame din, sai sun ga to kar kai gwame, banda gwama Allah da wani. Imani ana yi da ikhlasi ne. To wanda ko duk ya gwama Allah da waninsa, to aikin da ya yi ya zuwa ga Allah din da gwame din, to Allah ba zai karba ba. Gwamin nan ko da risho din ainihin mafi yawa ya ba Allah ne, ko da kashi 99 ya ba Allah, kashi 1 ba wani Allah, to Allah ba ya bukata, shi Allah ba ya so a gwama shi da wani. Saboda haka wannan aikin nasa duk zai rushe, zai zama tamkar bai yi bane, inda ya yi domin Allah da domin wani, to na Allah din ya yafi nasa ɓangaren, sai a ba wani. In yana da aljanna wannan wani ya baya. To.
To ya ce ainihin Allah azza wa jalla yana magana, ya aiko da annabinsa da i bi iyyaki ani wasma iya jara wa dalilu azadaka qawluhu ta'ala balillahi fa'bud. Yace kuma hujja kan wannan inda Allah ta ce balillahi fa'bud wa kun minash shakirin. Wa qad alima anna nabiyahu sallallahu alaihi wa alihi ya'buduhu wa yashkuruhu. ولكن استعبد نبيه بالدعاء إليه تأديبا لأمته. Wato kenan duk da Allah ta'ala ya cewa Allah za ka bautawa ka zama cikin masu shukura, amma annabi abin da yake kenan ai ko yana bautan Allah yana masu shukura, kuma Allah ya sa haka. To kaga amma sai ya ce mishi abin da zaka yi kar ka gwama Allah. Ba za mu taɓa saboda cewa manzo Allah yana zai gwama wani da tare da Allah, amma da yake ana magana da al'ummansa ne ana cewa to ku ikhlasin ibada. Wato kenan su wa'annan mutane Quraysha abin da suke so in za a zauna lafiya mai suke so a yi shirk, a bauta Allah da waninsa a lokaci guda a zauna lafiya. Abinda suke so kenan. To haka Allah yake so. Allah ta'ala ya saukar da ya aiko da annabi, ya saukar da littafi ne domin kowa ya addinin da ya ga dama a haɗu a zauna tare, a yi addinin da kowa ya addinin da ya ga dama. Me yake nufi? Abi addinin da ya sauka. Kayo ka ce mata wannan ya nufin kenan dole dole sai za a tilasta mutum, zai ce a ba a tilasta ma wani ya bauta ma wani Allah, ya bauta ma Allah, ba a tilasta ma wani ya bauta ma Allah. In ya zaɓe bauta ma wani Allah ruwansa. Abin da muke cewa shine shi mai bautan Allah sai a ce masa shi ma ya zo ya yarda cewa kowa yana da haƙƙin ya bauta ma kowa, sai a haɗu a taro a gwama a tafi tare. Haka haka za a yi. Yawa shi mai bautan Allah mai zai yi? Ya bauta Allah tsanta. An ce mishi ya haɗu da wanda baya bautan Allah su haɗu don su tafi tare, ba kowa sai ya nasa ba. Mai suke nema daga gare shi? Suka ce to in har ba dai wannan ba, akalla a ce to ya daina sukan iyayen gijin su. To in me zai ce mai iyayen gijin nasu? Ya shiru ko ya ce su ma iyayen giji ne, dole kaga dama kana iya bauta. In ya ce su ba iyayen giji ne ba, ai su a wurin su suka ne. To in ko ya ce eh to su ma iyayen giji ne, to ai subhanallah mu ce ya kare ai ko. To su abin da suke nema kenan su, wato su a yarda ana da addinai ne. Har ma wannan abin takeici zaka ga yanzu ƴaƴan musulmi suna ta maganganu irin waɗannan. Har ma sai ka ji wani ya buɗe baki ya ce ai duk Allah ɗaya muke bauta ma, duk Allah muke bauta ma. Wace maka haka nan? Allah ta'ala ba bautansa sai ta hanyar da ya aiko. In dai ka ce ubangijin mu ɗaya ne, eh haka ne, amma Ubangiji ɗaya muke bauta ma, wannan ba haka ba ne. Wanda ke bautan Allah bisa son ransa da yadda ransa ko bisa tsarin da ya ga dama ba zai zama ya zama bautan Allah ba. Bautan Allah ba zai yi ba sai ta hanyar da Allah ya aiko annabinsa da shi, shine bauta. Ba zai yiwu ya zama bautan Allah don kawai mutum ya ga dama ya shace ce kan ce kaza ce na ibada ba. Amma in ka ce duk ubangijin mu ɗaya ne, haka ne, wannan gaskiya ne, ubangijin mu ɗaya ne. Har Iblis ma ubangijinsa Allah ne, amma ba Allah yake bauta ma ba. Ko ba lura ba, akwai bambanci tsakanin a ce ubangijin mu ɗaya ne da a ce Allah ɗaya muke bauta ma. Mu dai mun san muna bautan Allah, amma sauran mutane ba san wasu ke bauta ba. Sai an je lahira sa gani. Alama hada ilaikum ya bani adam Allah ta'budu shaytan. Wato kaga ashe compromise ɗin da suke so yayi a nan an fahimce shi a matsayin shirk ne, ko ba haka ba? Mai suka nema wajen shi? Sun ce zai bauta mu gumaka ne? O'o, ba ku suka ce. Sun ce suna neman nasab ne, suna neman a yi adalci, a yi balance don a zauna lafiya. Ya daina da'awa, saboda da'awan nan yana kawo tashin hankali, ransa yana ɓaci, kuma yana janyo ainihin raba zumunci, yana shuka gaba tsakanin mutane. Saboda haka a daina. Sai ce ba zai daina ba. To shi kenan, tunda ba za ka, amma kar ka sake sukan iyayen gijin. To in bai soki iyayen gijin su ba, me zai ce musu? Zai yabe su ne?
In ya ce ba zai soki iyayen gizon su maran da duk ya ce ba a bautan kowa sai Allah, za su ce to ai ka soki iyayen gizon, ka nuna cewa ba za a bauta musu ba. In yi ran da ya ce wa'annan ba iyayen giji ba ne, ya soke su ko bai soke su ba? Ran da ya ce ba iyayen giji ba, za su ce ai ya soke su. Wato ma'ana dole ya da su ma iyayen giji ne, sai dai ba zai bauta musu, sai a zauna lafiya. Wato kowa ya bautansa kenan, abinda suke nema da gare shi. To shine aka ce to an daga an yi wahayi gare ka da annabawan da suka gabace ka cewa la in asharakta la yahbatanna amaluka. Shine muka fasara cewa wannan ma'anansa ana nufin duk wani wanda ya shirka aikinsa ya ɓaci. Wato ana bautan Allah tsintsa ne, ba compromise. Dole ka fito a sarari ka ce Allah ne ubangiji, wani ba ubangiji mai in ba shi, kuma shi kake bauta. Alaba shi wanda ya zo ku bauta masa tare ko kuma ya ƙyale ka, amma ba ka ce masa kai ma kana da addinin ka, kai ma ubangijinka ana iya bauta masa, ba za ka ce haka ba don a zauna lafiya, ba zai yi. Akwai tawili da cikin Kulaini a Kafi yana cewa la in ashrakta fil wilayati ghayruhu bal Allah abudu wa kun min shakirin, yani bal Allah fa abudu bi ta'ati wa kun min shakirin an abadtuhu an abadtuka bi ahika wa bin ammika. Wannan muna ce masa tawili. Galiba sai ga ayoyin Makka ne, amma kuma an fassara maka zaka ga hakan. Ga kamar karatun da muka yi baya, zaka ga cewa mutane kamar idza dhukira Allahu wahdahu shma'azzar qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah wa idza dhukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. Zaka ga cewa na'am, mutane zaka ga sun yarda da Allah, amma akwai ta hanyar da ba su yarda a biyo musu ba. Da zaran an yi an ga musu ta tsintsan yadda manzon Allah ya bar wasiya, sai ga hankalinsu kuma ya tashi. Amma an ce ba ta hanyar da annabi ya bar wasiya ba, suna farin ciki. To shi ma kazalika, shi ma wannan kamar haka dan ne. Ainihin an ce ainihin in ka gwama Allah da waninsa, aka ce ainihin wajen bauta masa ta hanyar wulayan wani ba wanda Allah ya wadatar ba, to aikin ka zai rushe. Kai wane? Kai mai hankali, ma'ana kai mumini, kai mumini kasancewa biyayya nan da za ka yi ma Allah, za ka yi ne ta hanyar da Allah ya aiko manzansa da shi. In kai ba ta hanyar da Allah ya aiko manzansa da shi ba, to ba aikinka ya zama za a watsa. Nan akwai wanda aka tambaye shi dangane da wasu mutane kufiyawa suka je wajen Abi Musa al-Mushrakani, sai suna ce masa, suka tambaye shi dangane da layin ashrakta la yahbatanna amaluka. Sai ce a ai wannan ba inda ko kuka nufa da ma'anan ba ne. Abin nufi shine ainihin in ka gwama Allah da bauta ta hanyar wani ba ta hanyar wanda aka umarce ka da tsaye da shi alami ga mutane ba. Wato ko kuma da yake magidabi ga annabi ne, in muka komo tun da yake da wani ake nufi ba da al'umma ake nufi, sai mu ce kai mumini kenan in ka bauta wa Allah ta hanyar da annabi ya zo da saƙo da shi, amma ba ta inda ya ce abi ba, ko da ko ta hanyar saƙo annabi ne, amma ba ta inda ya ce abi ba, to kuma duk da haka bai wadatar ba, saboda ba kai kai tsaye ne annabin ya zuwa ga annabin daga kai zuwa gare shi ba, akwai wasu ko to ta wannan wasu ne. Wa Qadarullah haqqa qadrihi wa ma qadarullah haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamati was samawati matwiyat was samawati matwiyatun bi yamini subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Ba su kaddara Allah yadda ya kamata su kaddara shi ba, su ba shi matsayin da matsayi kamar yadda ya kamata. Nan ya ce ma a ba'uhu wa shakaruhu kama yajibu, haka ya ce. Wato ba su da'a ga Allah suka gode masa kamar yadda ya kamata su yi ba. Wala nazahuhu amma la yaliq, ba su kuma tsarkake shi daga barin abin da bai cancanci shi ba. Wa ba'dhum fa ba'dhum sawwaruhu fi shakl insani, waɗansu sun sawwara shi a sifan mutum, wa iyazu billah. Wa akharuna fi hay'ati kawkab, wasu kuma sun sa shi a sifan tauraro da ire-iren su dai. Ila am hadhihi al-khurafat. Da shi sauran irin wa'annan kirkire-kirkire. Imam Ali alayhi salam ya ce kaifa yasifu al-khaliqu kaifa yasifu ne yasifu al-khaliqu man ya'jizu an wasfi al-makhluq. To kai kaifa yasifu al-khaliq kenan, yaya ainihin wanda yake ya gagari sifanta mahaluki zai sifanta haliki? Wato ko da ma halittan Allah da damun gaske, halittun Allah ba za ka iya sifanta su ba, ballantana kuma mai haliccin su ɗin kenan. Kina ga cewa gagarau ne sifata Allah. Wal ardu jami'an qabdatuhu, ƙasa gaba ɗayanta jinƙansa ne. Wato wannan kinaya ne wanda yake Allah ta'ala yana magana da mutane da lugansu ne, amma aka zo wajen fassara dole a ba da fassarar da yake ma'anansa yadda ya dace da Allah, ba kamar yadda wa'in sukan ɗauki sura su ba Allah ta'ala ba. In aka ce qabdatu jinƙansa, jinƙan abu ga mutum shine ya ɗauke shi a hannu ya riƙe, ya rutsa da shi a cikin yatsunsa, shine ya jinƙe shi kenan. Kamar a ce mutum ya ɗibi ƙasa ko ƙura ya riƙe a hannu, to baya jinƙa guda shine wanda zai hannunsa zai rutsa da shi. To sai aka ce wal ardu jami'an qabratu, a ƙasa gaba ɗayansa jinƙansa ne, wato ma'ana tana ƙarƙashin tasarrufinsa. An fahimta ai. Wasamawatu matuyatun min yamini, sammai kuma naɗe take a damansa. Shi ma duk wannan kinaya ne. Wato kamar yadda zaka ce, kamar yadda mutum zai naɗe takarda, tunda ana naɗe takarda haka yanzu ba a yayin naɗe takardu, da littafi ma yakan zo a naɗe ne sai a riƙa warware shi. Ha kuma an gama rubuta wasiƙa akan nan naɗe ta ne ma a saka ta a cikin wani irin ambulan ɗin wancan lokacin, kamar korami wanda yake ake zuba alƙaluma, ko gidan kwari inda ake zuba kibau, akan yi shi ɗan ƙarami ban shi a tattara takardar sai a saka shi. To sai aka ce matsuyatun biyan ne na ɗaɗɗiya a damansa, kinaya ga kamar yadda mutum yakan yake tasarrufi da hannun dama da ya shi fi ƙarfi, ma'ana ikon Allah, ma'ana ikon Allah. To in ka ce ƙasa jin kansa ne, wato ma'ana tana hannunsa, ya kama, kuma gaba ɗayan sammai ma kamar ya tattara su ya dunkule a hannunsa, ma'ana ikonsa. Ina fata an gane. Wato wanda yake haka nan ne al'amarinsa, ba su ba shi matsayi da ya dace su ba shi ba, yayin da suka gwama shi da wani suka ce su ma suka ce wa'annan su ma iyayen giji, ko kuma suka ga cewa za su iya bauta ma, za su iya bauta wa Allah su bauta ma waninsa, ko kuma su sifata shi da sifa irin na mahalukai. A cikin Kulaini ruwaya Daga Muhammad bin Ismail, daga Fadl bin Shazan, daga Hamad bin Isa, daga Rabi bin Abdullah, ga sunan ga sunan dai. Yake ce daga Fudail bin Yasar yana cewa sami'tu Aba Abdullah yaqulu inna Allah la yusafu wa kayfa yusafu wa qad qala fi kitabihi wa ma qadarullah haqqa qadri fala yusafu biqadarin illa kana a'zama min dhalik. Allah ba a sifata shi. Ya ko za a iya sifata shi alhali a littafin sa ya ce wa ma qadarullah haqqa qadri? Ba za a taɓa sifata Allah da wani gwargwado ba face ya wuce wannan. Karatun mu na Nahjul Balaga wanda aka sa je, wanda muka yi shekara 4 da suka wuce, a ciki akwai batun kama da tauhid na fi sifat a huduban farko. Kamalan tauhidi shine kore sifa gare shi, saboda shaidan cewa shaidan duk sifa ba mausuf ba ne, mausuf kuma ba sifa ba ne, saboda haka ba a jingina ma Allah sifa. Suka ce a ma'anan sifa a nan wato kenan yadda mutane kan sawwala za su iya gane kamannu da sifofi da na Allah ta'ala, shine ma'ana. Ana cewa sifa za'idi, ba sifofin Allah waɗanda ke sifofi na zatinsa ba. Karka ce ai yana da sifa ana ce masa shine al-awwal, al-akhir, al-zahir, al-batin, ana sifata shi da kuma al-wujud, al-qidam, al-baqa. Wayannan sifofi ne na zatinsa, domin su ba sifofi ne ƙari ba ga sauran mahalukat. Sifofin su za'idai ne saboda sukan samu ne bayan da ba su. Shi ko na Allah azaliyai ne, ba su bambanta da zatinsa ba. To sifa a nan yadda mutum zai iya sawwala ya Allah yake ko da aransa ne, ko kuma ko da ma wani, ko da sifan ma aikin Allah ne ba sifan zatinsa ba, shi ma ainihin ba za ka iya kaddara shi ba face Allah ya wuce. Kamar ka ce shi mai haƙuri ne masala, kaga sifa na aiki ne. To inda za ka ci za ka sifata sifa yadda haƙurin Allah yake, to duk yadda ka kai ga tunanin yadda haƙurinsa yake, to haƙurinsa ya wuce, ko ba lura ba. Saboda haka bayan za a yi a iya sifata Allah. Ibn Babawayh a cikin wannan Saduq kenan, a cikin littafinsa da ake cewa at-Tauhid, shi kuma akwai ruwaya da ke da wani ana ce masa Muhammad bin Isa bin Ubay, ya ce na tambayi Abul Hasan Ali bin Muhammad al-Askari dangane da faɗin Allah ta'ala wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah was samawati matwiyatun bi yamini. Sai ya ce faqala dhalika ta'birullahi tabaraka wa ta'ala man shabbahu bi khalqihi. ألا ترى أنه قال وما قدر الله حق قدره، ومعناه إذ قالوا إن الأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه. Wannan haka ya fassara shi, ya ce ainihin wato wannan ta'abirin Allah ne ga waɗanda suka shabbaha shi da halittarsa. Wannan fasarar da muke ya saba wanda muka yi da wanda muka yi, mun yi zahirin magana ta ce ainihin wa ma qadarullah haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu was samawati matwiyatun bi yamini. Ma'ana sai muka ce ma'anansa al ardu jami'an qabdatuhu, ma'ana ƙarƙashin tasarrufinsa yadda ya so. Was samawati matwiyatun bi yamini, ma'ana Allah ke duk sama da ƙasa duk yana ƙarƙashin tasarrufinsa. To shi ko wannan fasara abin da yake cewa shine Allah yana ta'abirin masu shabba shi ne, su ne suka ɗauka yana da hannu ya riƙe sama, ya riƙe ƙasa, ya tattara sammai. Kamar dai da Allah cewa ma qadarullah haqqa qadrihi idh qalu ma anzalallahu ala basharin min shay. To wannan an ce idh qalu ma anzalallahu ala basharin min shay a cikin suratul An'am. Wa ma qadarullah haqqa qadrihi idh qalu ma anzalallahu ala basharin min shay. To ma anzalallahu ala basharin min shay wa ya faɗa? Allazina ma qadarullah haqqa qadrihi.
Yawa. To nan ma shi abin da yake cewa shine shi ma shigen haka nan ne. Wa ma qadarullah haqqa qadrihi il qalu wal ardu jami'an qabdatuhu kenan wa sabatu matwayatun bi yamini, wanda suka sabata shi da cewa yana da hannu. Yawa. To na akwai zahirin Alkur'ani da ya jingina ma Allah hannu, amma yana nufin iko ne. Amma mushabbahai sai su ce to ai ya ce yana da hannu, to saboda ka hannu ne. To nan kuma gashi wannan ruwayan kenan daga, ya ce daga Hassan bin Ali al-Askari, amma akwai ruwaya daga Imam Jafar Sadiq yana cewa dangane da wal ardu jami'an qabdatu was samawati matwiyatun bi yaminihi, fa qala ya'ni mulkuhu la yamlikuhu ma'ahu ahad. Kaga mulkin sa kenan. Wal qabdu min Allah ta'ala fi mawdi'in akhar al man'u wal basd minhu. Ma'anan qabdu jinƙaɗin nan, ma'ana Allah ta'ala yana bayarwa yana hanawa. Al'ita wa tawassu, wato yakan yalauta ma wani ya kuntata ma wani a arziki yadda ya so. Shine ma'anan kaman riko din, kaman jinƙaɗin kenan. Kuma kamar yadda Allah ta'ala ce wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un, yani yu'ti wa yamna'u. Wal qabdu minhu azza wa jalla fi wajhin akhar al akhdhu, wal akhdhu fi wajhi al qabul. In an ce ya kama, ma'ana ya riƙe, ya hana, ma'ana bai bayar ba, ba kamu da hannu ba. Kama kala wa ya'khudhu sadaqat, yana karɓan sadakoki, ay yaqbaluha. Duk da qabdu da akhadhu mu da Hausa da bambanci, duk karɓa muke cewa. Ko da ki qabdu da qabdun ma ana kinayan qabdu din hannu ma da akhaz. Kamar gashi ana ce ma mai karɓan haihuwa ana ce mata qabila, tana karɓan haihuwa, duk da hannu take karɓan haihuwan aiko. To amma ana ce mata qabila, ba a ce mata akhiza. To da qabdu da akhaz duk ɗaya ne, kamu karɓa. Kamu, yau to kamu sai a ce mishi karɓa. Wato in aka ce Allah ya kama, ma'ana ya karɓa. Ya khudhu sadaqati ya qabalu. Wato in an ce Allah ya karɓa, ma'ana ya sa hannu kenan. In aka ce mutum ya bawa ya yi aiki, Allah ya karɓa aikinsa, me ake nufi? Ba mu buƙata mu ce bawa ya yi sallah, Allah ya karɓi sallah. Wani yana nufin sallan jiki ne, sai kuma Allah ya sa hannunsa ya kama. Ma'ana ya yi aiki, Allah ya yarda da aikin, ma'ana ke. To kuma har wala yau a tafsirin Kummi ya ce ainihin wannan aya nazarar fil khawarij wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamati was samawati matwiyatun bi yaminihi, ya ce ay bi qudrati, ya ce wato ainihin su alladhina ma qadarullah haqqa qadrihi su ne wa'annan khawarij din ke. To wato kenan fassarar da ya fito zahiri shine ainihin sammai da ƙasa suna ƙarƙashin tasarrufin Allah ne, yake yin abinsa, yake juya abinsa yadda ya ga dama. Saboda haka ba wanda ya musharaka da shi, ballantana ya zama akwai wani wanda ya cancanci ibada ko ya cancanci shukura a halittar Allah baya ga shi, baya ga Allah, ya zama kuma wani ne ake gode ma ko ake bautawa. Saboda haka waɗanda suka ce a yi gwami ko a sasanta tsakanin addinin Allah da addinin wani Allah don a zauna lafiya a sasanta, to ba su ba Allah matsayin da ya dace da shi ba. Wani matsayi ce, wani matsayi ya dace da Allah? Ya zama an yi masa saranda, an bauta masa shi kaɗai ba tare da gwama shi da kowa ba. Alhali komai nasa ne. To a cikin abin da ke da iko ne aka yake da abin da yake da iko da shi ne, shi ya halicce shi, yake tasarrufi da shi, sai aka ce shi ma ya cancanci a bi shi a gode masa.
Har ma aka bashi matsayi irin na Allah ɗin. Subhanahu wa ta'ala amma yushriku. Sarki ya tabbatar masa ya kuma ɗaukaka birbishin abin da suke gwama shi da shi daga cikin halittarsa. Wani taka fi sura fasa'ika man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Na galiba an aka ce wa ɗin nan akan ce yakan zo da sigan a tuna ne, wato kamar dangantakan shi da abin da ke baya shine yana nuna ga ƙarshe da za a zo. Sai aka ce to kuma tuna da lokacin da za a yi huri a cikin ƙaho, ya zama duk wanda ke sammai da ƙasa sai ya mutu, shine sa'ika, sai ya mutu, wanda duk wanda ke sammai da ƙasa duk ya mutu, mai rai kenan a sama yake ko a ƙasa, illa man sha Allah, sai wanda Allah ya so. Kaga akwai istisna'i kenan, da sannu za mu ji daga ruwayoyi. Thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Sannan kuma a sake kuri a cikin sa shi kahon kenan, sai kuma ya gashi su kuma suna duban juna, wato kenan sun taso kenan daga matattu. Bayan an yi hurin, kaga wannan an nuna an yi huri farko, an yi huri na biyu. Hurin farko kowa ya mutu a sama da ƙasa, sannan kuma huri na biyu sai ga suna duban juna, ma'ana an tattaso da rai. Wa asharqat al-ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a al-kitabu wa ji'a bin nabiyina wa shuhada wa qudiya bainahum bil haqqi wa hum la yuzlamun. Kuma rannan ƙasa, ba wannan ƙasan ba, yau mutum ba ardu ghayra al-ardu was samawa, domin wannan ƙasan an baje ta, an sama ma an kece, to wannan wata ƙasar daban, ba wannan ƙasar wanda za a ɗago a ciki, to ainihin za ta yi haske da hasken ubangijinta, domin rannan babu rana. Yanzu muke ganin junanmu a cikin hasken rana ne, in ta faɗa duhu ya shigo dole sai mun kunna fitilu. To a wannan lokacin zai zama babu rana ba kuma fitilu, ba fitilu za a kunna ba kuma. Saboda haka nan za a ga juna tangara kamar karara kamar da rana, amma ba rana ba ce, wani haske kuma dai yadda Allah ya so. Shine ma'anan jingina hasken ya zuwa ga Allah, wato ma'ana Allah ya haskaka sarari da hasken da ya so, ba tare da bukatuwa ya zuwa ga rana ko fitila ba. Ko da alkitab aka sanya littattafai, a za a zo da fayiloli kenan, duk abu littattafai an riga ma an buga littafi sosai tun da an riga an kammala. Kin ka ce fayil ma ke da ya warwatse, an riga an haɗa an kammala shi, littafi ne kowa da nasa abin da ya aikata ne, mai kyau da maras kyau. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Duk abin da aikata shine ranar aka rubuta aka buga a littafi, kowa da littafinsa. Ko da alkitab aka ajije littattafai za a raba ki. Waji abin nabiyina wa shuhada, aka zo da annabawa da shaidu. Shaidu ake nufi da shuhada a nan, ba shahidai ba, ba wanda aka kashe a tabarkin Allah ba. Wannan kalman shahid a bisa gaskiya ma an ce bai zo a alkur'ani. Kalman shahid ma'anan wanda aka kashe a tabarkin Allah bai zo a cikin alkur'ani. Duk da duk inda kaga shahid da shuhada a cikin alkur'ani, ba shuhada din wanda aka kashe ake nufi ba. Shuhada annan masu shaida ne, a imma ne, ko ba su don za su yi shaida. Wa qudiya bainahum bil haqq, ay hukunci tsakanin su mutane kenan da gaskiya, wa hum la yuzlamun, ba za a zalunce su ba. Da yake akwai waɗansu ruwayoyi da yawan gaske dangane wannan yana ba da labarin hurin ƙaho da tashin kiyama, hurin farko na mutuwa. Ban san ko za mu iya karanto ko da wasu akalla akalla da yake da ɗan tsawo magana ɗin. Ko da ba'adi daga ciki za mu iya karanta.
Nan a cikin tafsirin Kummi ya ce ainihin an tambayi Ali bin Hussein dangane da hurin nan guda biyu, su ila anin na fatin kan bai na kuma da ke tsakanin suna nuna ma an gaya mana huri na farko da huri na biyu. Hurin farko an ce fasa igaman fi samawati wal ard, huri na biyu suma fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzuru, sai ga su a tsaye suna duban juna kuma an tada su kenan. To sai ya ce masha Allah, sai ce yadda Allah ya so, wato miƙirarin Allah ya bar maka sani ma'ana ke Allah za a tsakanin hurin farko da huri na biyu yadda Allah ya so. Suna tambaya ne, ba san me yasa suke tambayan, ko in ka san shekara nawa ne, ba zan ne zaka ke son ka san ko shekara nawa ne dai, masha Allah. To fa kila lahu fa sai ce fa abin ni ya bana Rasulullah kaifa yunfahu fi, ya ce sai suka ce, sai mai tambaye ce to ga mini ya kai dan manzo Allah, to ya za a hura ƙaho? Sai ya ce masa amma na fatul ula fa inna Allah ya'muru Israfila fa yahbitu fil ardi wa ma'ahu sur. Hurin farko Allah ta'ala zai umarci Israfil, shine mai hurin ƙaho, ya sauka a ƙasa yana riƙe da ƙaho ɗin, kuma ƙahon yana da kai guda da gefa biyu, tsakanin kowane gefe da gefe nasa kamar tsakanin sama da ƙasa. Wato kasan idan ƙaho ko kamar kakaki, idan ƙaho dai wanda muke ce ƙaho, tunda an san ƙaho, akwai ƙahon da mutane suka riƙa hurawa ai a matsayin suna busa da shi, zai zama akwai tsokakken wurin da ake hura, akwai buɗaɗɗen baki inda sautin ke fita ko. To ana nufin shi tsakanin bakin sama da na ƙasa na sautin ke wurin da sautin ke fita kenan, ya yi girman abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Idan mala'iku suka ga Israfil ya sauka ƙasan duniya da wannan ƙahon, sai su ce azina Allah fi mauta ahlil ard, Allah kuma ya ba da izini mutanen ƙasa su mutu, wa fi mauta ahli sama, da kuma mutanen sama. To sai Jibril ya sauko, idan mutanen ƙasa suka gan shi sai su ce to kuma fa Allah ya izini ga mutanen ƙasa su mutu. To sai huri huri guda, sai ya zama duk mai rai a sammai da ƙasa duk sai ya mutu, in ban da shi Israfilu inda ya hura. To sannan sai Allah ta'ala ya ce ya Israfil mutu, to sai ya mutu. Sannan kuma a zamani kuma yadda Allah ya so, sannan sai kuma ya umurci ainihin duwatsu su shimfiɗu. Shine sai a faɗin Allah ta'ala ya ce yau mata mura sama'u mawara wata sirru jibalu sayra, kuma ya ce wa tubaddalu al-ardu ghayra al-ard, yau mata tubaddalu al-ardu ghayra al-ard. Sannan kuma Allah ta'ala ya baje sammai da ƙasa kenan, ya sannan ya wata saman daban ba wannan saman ba, ya kuma wata ƙasan daban. To a da ba kowa mai rai, Allah ta'ala zai ce limanil mulkul yau, ba wanda zai ansa masa, sai shi an samu kansa ya ce lillahi wahidul qahhar. Allah ta'ala ya makansa kirari ya ce ana qahartul halaika kulluhum wa amattuhum, na rinjaye duk halittu gaba ɗaya na hamantar da su.
Inni ana Allah la ilaha illa ana wahdi, ba wani ubangiji, ni ne Allah, ba wani ubangiji in ba ni ba, ni kadai, la sharika li wala wazir, ba abokin tarayya da ni, ba wazir. Wa ana khalaqtu khalqi bi yadi wa ana amattuhum bi mashiyati, ni na halicci halitta da hannuna, ma'ana da iko na, kuma ni ne na matar da su da ganin dama na. Wa ana uhyihum bi qudrati, kuma ni ne zan raya su da iko na. To kaga sannan kuma sai Allah ya tashi mala'ikan hura, mala'ika Israfil mai hura ƙaho, a tashe shi ya hura. Akwai wani ruwaya mai ɗan tsawo dangane da wannan, amma na san karanta shi zai ɗauki dogon zamani, amma ya ba da bayanin kiyama ɗinnan tiryan tiryan, tun daga hurin farko har ya zuwa hurin ƙarshe. Wannan ruwayan Huzaifa wanda ya ce kana nasu yas'aluna Rasulullahi anil khairi wa kuntu as'aluhu anil shar. In ji Huzaifa ya ce ainihin mutane suka rika tambayan annabi alkhairi ne, ko shi sukan tambaye shi sharri, wa labarin sharri wato musiba, ma'ana su kullum sukan tambaye shi wani abubuwa masu daɗi ne da sauran shi, ko sai su tambayin bala'o'in da za su. To sai ce sai na tambaye shi, na tambayi annabi dangane da ƙarshen zamani. Sai manzo Allah ya ce da ni, hadisin na da tsawon gasken gaske, hadisin Huzaifa ɗin ai yake cewa ainihin a ƙarshen zamani za a sami fitinoni daban-daban kamar yankin dare mai duhu, har yayin da Allah ya so kawo ƙarshen duniya ɗin sai umarci Israfil ya yi huri da hurin da kowa zai mutu. Sai huri a lokacin da mutane suke cikin gafala, suke rafkanuwa. Yace daga cikin mutane akwai wanda yake ƙasarsu, akwai wanda yake ƙasarsa, akwai kuma wani yana kasuwa, wani yana gona, wani yana tafiya, wani yana cin abinci ya yago loma ba kafin ya kai baki. Shi kenan mutuwan kenan, hurin ƙaho. Wani ma yana magana da abokinsa, ya buɗe kalma, kafin ya kammala kalman ya mutu. Haka mutane duk za su mutu. To kuma Israfil ba zai yanke ba, yana hura ƙahonsa ana mutuwa kenan. Bayan an gama har ya zama an kafa ruwa kakakaf, kuma an busar da itatuwa, an baje duwatsu, an kafar da koguna, kuma sa'il nan komi da komi ya haɗe, ya baje kwani, ya shige ƙarƙashin ƙasa, ƙasa ta baje ba tudu ba kwani. Sai ka ga mutane ga sunan sar'a, kamar wato mutane kawai gawawwaki kawai kwankwance. Akwai wanda yake ya fada a fuskansa, wani a cikinsa, wani a bayansa, wani a ɓangaren damansa, wani a hagunsa, wani a kan kumatunsa, wani kuma ma da loma a bakinsa bai haɗe ba. Haka nan mutuwan ta same shi. Sannan kuma za a keto, za a birkito da sama, ainihin taurari da rana su ma a runtumo da su kas, su ma a baje su. To sannan Allah jalla bai kula jabaru jalla jalaluhu, ya mala'ika mutuwa, wane ya rage? Alhali Allah ya sani. Sai mala'ikan mutuwa ce, sayyidi wa maulaya, da Israfil ne da Jibril da Mika'il da kuma bawan kararrauna mala'ika mutuwa. To sai Allah ta'ala ya ce to je ka ɗauki ran Jibril. Sai je ɗauki ran Jibril, ya zai same shi yana ruku'u yana sujada. Sai ce, miskini, baka san abin da ake nufi da kai ba, na zo ɗaukar ranka ne. Yan Adam, banu Adam duk sun mutu, mutanen duniya da ƙasa duk sun mutu, har da tsuntsaye da zakoki da komai da komai ma dai mai rai. To shikenan da ruwaya mai tsawo aka ce A yayin nan Jibril har zai kuka a yayin karɓar ransa, ya ce ainihin yana mai kankan da kai zuwa ga Allah, ya Allah, sauƙaƙe mini magagin mutuwa. Sannan sai mala'ikan mutuwa ya ɗauki ransa. Sai kuma Allah azza wa jalla ya sake ce mala'ikan mutuwa ya rage, alhali ya sani. Sai ce sai da yau maulaya, ba wanda ya saura sai Mika'il da Israfil da kuma bawanka mala'ikan mutuwa. Sai ce to je ka ɗauko ma ran Mika'il. Ga sunan dai ruwa, a ɗauki na Israfil, a ɗauki na Mika'il ɗin da Israfil da Israfil ɗin. Israfil shine mai hurin ƙaho ko? Ba shi ne mala'ikan mutuwa ba, shi mai hurin ƙaho ne. Saboda haka mala'ikan mutuwa ma zai ɗauki ran mai hura ƙaho. To bayan duk ya ɗauki kowanne, sai kuma Allah ta'ala ya ce da shi wa ya rage, ya kai mala'ikan mutuwa? Alhali ya sai ce anta a'lamu ya sayyidi wa maulaya biman baqiya, baqiya abduka da'ifu malakul maut. Sai Allah ta'ala ce wa izzati wa jalali la udhiqannaka mithla ma adhaqta ibadi. Na rantse da izzata da buwayata zan ɗanɗana maka abin da ka ɗanɗana ma bayina. Sai ce intaliq bainal jannati wan nari wa mut, je ka tsakanin aljanna da wuta ka mutu. To sai ya tafi tsakanin aljanna da wuta ya mutu. Ya in yi wani ƙara, an ce ƙaran da a ce halittu na nan a doron ƙasa za su mutu saboda jin ƙara, amma ba kowa a lokacin. To sannan kuma ya zama yanzu ba kowa kenan, kowa an ɗauki ransa. Sannan Allah ta'ala ya ce ma duniya, ya duniya, aina anharuki wa aina ashjariki wa aina sukkaniki wa aina ummariki wa aina al-muluk wa aina abna'ul muluk wa aina al-jababira wa aina abna'ul jababira alladhina akalu rizqi wa taqallabu fi ni'mati wa abadu ghairi, liman al-mulku al-yawm? Fala yujibu ahad, fa yaqulu Allah ta'ala lillahi al-wahid al-qahhar. To sannan zamani yadda Allah ya so, shekara nawa ne wallahu alam, amma wakila 40 yawma, a wani ƙauli kwana 40 wannan miƙidarin, sannan ya tashi mala'ikan mutuwa, mai tabi Israfil, kai Israfil wanda zai huri. Kafin nan afuwan za a yi ruwa wanda shi ma aka ce 40 sabahan ko kuma 40 aman, wa yanziru rabbana 40 am. Sannan Allah ya saukar da wani ruwa fari, an ce ya kama da maniyin namiji. Wannan ruwan za a saukar da shi shekara 40 yana sauka, zai baje komi, zai kotsa cikin ƙasa ya baje komi, ya zama bai ɗaya. Wato an ce a lokacin an aka baje sama da ƙasa, aka mai shi, aka saukar da wani ruwan, sai ruwan ya zama tamkar duk komai ya zama tamkar taɓo. Sannan Allah ya saukar da wani iska, shine wanda zaka busar, shine wa huwa alladhi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmati. Sai ya saukar da wata iska kuma sai ta busar da ruwan, sai ya kafe, sai ya zama ainihin yanzu ƙasa bai ɗaya take, ba tudu ba kwari, kamar a ce ka shimfiɗa gilashi, ba tudu ba kwari, haka nan za su. To a lokacin da aka yi ruwan nan, to shi wannan ruwan zai halitta, zai tsirar da dukkanin jikuna na masu rai, zai dawo da jikunan masu rai na hayawanat. Wadda shi ne idam wal uruq wal luhum wash shu'ur, ainihin ƙasusa da jijiyoyi da namu da gashi da sumi duk su tattaru, kowane harhaɗu a matsayin da yake. Wato jikuna za su haɗu kenan.
To sannan kuma sai Allah ta'ala ya tashi Israfil, ya umarce shi da ya hura ƙaho. To hurin ƙahon nan nasu zai kasance rayukan duk halitta na cikin ƙahon. In ya hura, rayukan za su tashi kamar fari. To duk inda rai ya je, inda mai rai yake, sai ya taso. Shine sun mun fi hura fa idza hum qiyamu yanzuru. Sai gashi kuma yanzu ana duban juna. Ya ta'arafuna bainahum a wani wuri, wato suna gane ma juna, har za a iya gane wani wani, gashi an kawo kiyaman kenan. To ruwa yana da tsawo, zan da ɗan takaita mana ne insha Allah. Za mu iya ƙara suran nan ko mu karanta zuzu ne mu kammala ko mu tashi. Ina ganin abin da ya fi kenan. Wannan cewa idan hum qiyamun yanzuruna qa'imuna min quburihim yuqallabuna absarahum fil jawab. Sama ta ƙasa ta wa ashraqat al-ardu bi nur rabbiha, ƙasa ta haske da hasken ubangijinta. Wato ainihin ranar haske ne zai bayyana ba daga rana ba kenan. Ko da alkitab aka sanya littattafai na hisabi kenan. Waje abin nabi ne aka zo da annabawa, shuhada da masu shaidu. An ce shuhada ɗin nan a'imma ne alayhi salam. Da dalilin wannan faɗin Allah ta'ala a cikin suratul Hajj, li yakuna rasulu shahidan alaikum wa takunu shuhada ala nas. Wato ya ma'ashara al'a'imma kenan. Wa qudiya bainahum bil haqq wa hum la yuzlamun. Ranar hukunci tsakanin bayi da gaskiya ba tare da an zalunce su. Wufiyat kullu nafsin ma amilat wa huwa a'lamu bima yaf'alu. A cika ma kowace rai abin da ta aikata, kuma Allah shi ya fi sanin abin da suka aikata. Kowa da abin da ya aikata, tunda wada alkitab, littafin nan yana ɗauke da komi, wanda mutum zai ce ma li hadal kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada, a cikin suratul Kahf. Wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara. A kora waɗanda suka kafirce zuwa jahannama gungu gungu. Ma'anan zumar jama'a jama'a, ba masu yawa ba. Zumara ma'ana gungu gungu na mutane, wato ba gaba ɗaya za a tashi gaba ɗaya a wuce jahannama ɗin ba. Wato waɗansu in an gama wasu hisabi sai a tafi da su, waɗannan an gama su ma a tafi da su, waɗannan su ma an gama a tafi da su, gungu gungu ke shine ma'anan zumar. Daga nan surar nan ta sami suna, ake ce mata suratu Zumar. Wato daga kalman zumara, wato ma'ana jama'a jama'a. Har wala yau ana ce mata suratul Ghuraf, ghurafun mabniyatun min fawqiha ghuraf a cikin wannan ana ce mata haka, amma ta fi shahara da Zumar ɗin. A kora waɗanda suka kafirce zuwa ga jahannama gungu gungu, wa'yan suna bin wasu kenan. Hatta idza ja'uha futihat abwabuha, a yayin da suka zo mata sai a buɗe ƙofofin wuta ɗin domin su shiga. Wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha. Masu tsaronta, tsaron gidan wuta ɗin za su ce da su waɗanda aka kawo su wuta, manzanninku ba su zo muku ba ne suna karanta muku ayoyin Ubangijinku, suna gargaɗin ku gamuwa da wannan rana? Wato ya aka yi kuka zo za ku shiga wuta? Manzanni ba su zo ne suka ga muku akwai wuta ba? In kun mutum ya aikin wuta zai shiga ne? Har kuka yi tafe kuka yi aikin wuta kuka shigo? Qalu bala walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin. Suka ce haka ne, manzannin sun zo mana, amma kuma dai kalmar azaba ta rinjaye akan kafirai, ta sauka mana, mu ne kuma dai dan wuta din. Qila udkhulu abwaaba jahannama khalidina fiha fa bi'sa mathwal mutakabbirin. Sai a ce da su ku shiga kofofin jahannama Ababen kaddara mu dawama a ciki, nan za ku dawama. To makoman masu girman kai ya munana. Wannan wato shine makoman masu girman kai, wanda suka girman kai ga imani da da'a a nan duniya. Wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara. Su ma waɗanda wanda suka yi taqaw ga ubangijin su, suka imani, suka yi aikin kirki kenan, su ma za a kai su gungu gungu, wato ba gaba ɗaya za a shiga aljannan ba shi, su ma za a kai su zumar, su ma ainihin. Amma nan a cikin ruwa ana cewa su an ce kora su za a yi kaman korawan ba su so su, tunda ba su so su shiga jahannama din. Ko da ke duk ya zo da kalmar wasiƙa, amma dai su wayannan za a kora su korawan dole ne a kan ransu baya so. Amma in aka ce za a kai mutane aljanna, ai su a guje ma. Yawa, saboda haka ainihin an ce isra'an bihim ila daril karamati wa yusaquna rakibina kama marra fi suratul bayan. Da su ainihin za a tafi da su ne a haye, wato da girmamawa. Yawa. Hatta idza ja'uha, har yayin da suka zo shiga aljanna din, wa futihat abwabuha, an riga an buɗe ƙofofin aljanna din. Inda aka bambanta kenan tsakanin ƙofofin wuta da ƙofofin aljanna. Ƙofofin wuta suna rufe garab, sai 'yan wutan sun zo za su shiga sai ake buɗewa, saboda ainihin zafin na nan sai su ji gaba ɗaya. Don kuma tura 'yan wuta, tura su za a yi, tura sun kuma ba da kafa za su shiga ba, da fuska za su shiga. Za a ƙuga mutum da fuskansa ne a ingiza shi, kafafunsa su yi sama ya shiga da fuskansa, kuma in ingiza shi za a yi. To sai an zo shiga wutan ne ake buɗe wuta, saboda haka an yi rizabin zafin nata, da an sun zo ana buɗe sai a ingiza sai a rufe. To ita ko aljanna, kafin su zo su 'yan aljanna ɗan riga buɗe ƙofofin, tun daga nesa sun fara shan ƙanshi mai daɗi na ai sun ma ƙosa su je, gashi nan dama ƙofofin a buɗe ne, ba sai sun zo za a buɗe ba. Yawa, in ka lura a kira'an ya bambanta a wajen nan aka ce wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha futihat abwaaba. To nan ko sai aka ce hatta idza ja'uha wa futihat. Wa futihat nan an sa sai an ce futihat, za a buɗe ne, da sai sun zo sai a buɗe. Wannan ko an riga an buɗe kafin su zo. Sannan su kuma masu tsaron aljanna me za su ce? Wa qala lahum hazanatu assalamu alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Za su gaishe su ne su ce salamu alaikum, kun daɗaɗa, wato kun yi abin kirki, ku shiga kuna masu dawama a ciki. Wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu wa awrathana al-ardha natabawwa'u min al-jannati haythu nasha. Su yan aljanna kenan su ce alhamdulillah, suna godiya ga Allah wannan da ya gazgata mana alƙawarin da ya mana. Dama muna gidan duniya abin da alƙur'ani ya gaya mana kenan, wanda ya imani ya aikin kirki zai shiga aljanna. Yau gashi Allah ya gazgata mana wannan alƙawari. Wa awrathana al-arda, ya gadar mana da ƙasa aljanna kenan, natabawwa'u minha haythu nasha, muna kaiwa da komowa, wadaƙa mu sauka kenan mu yadda muka ga dama. Wa ni'ma ajrul amil, ma dalla da ladan masu aiki. Wa taral mala'ikata hafina min hawl al-arshi yusabbihuna bihamdi rabbihim. Zaka ga mala'iku kewaye da a gefen al'arshi, suna kewaye da arshi kamar suna dawafi suna tasbihi da godiya ga Ubangiji. Wa qudiya bainahum bil haqq, aka yi hukunci tsakanin su mutane ke halitta da gaskiya. Wa qila alhamdu lillahi rabbil alamin. Shine ƙarshen hukuncin Allah ta'ala ya ainihin shi ya buɗe littafinsa da godiya farkon Fatiha, ya kuma sa ainihin shine ƙarshen da'awan muminai, wa akhiru da'awahum an alhamdulillahi rabbil alamin, kuma ya sa ainihin ƙarshen hukunci bayan an kammala komi sai a ce alhamdulillah rabbil alamin. To alhamdulillah rabbil alamin, har sa muna cikin wanda za a kai aljanna din, ya kiyashe mu cikin wanda za a kora ya zuwa wuta. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. So insha Allah. Allah ka gane da mu abin da muke karanta, ka shirye da mu da shirin da ke ciki, ka ba mu ikon aikata.
ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم طبنا، اللهم ارحمنا، اللهم ثبت أقدامنا وثبت أفئدتنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا وهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان.